A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Idan da mai aikata wani aiki a ɓoye ko a fili wanda Allah baya so, Ubangiji Allah ka sa ya tuba ya bari, domin shi rayuwa santsi gare ta. To, ‘yan uwa, mun ƙara dawo muku da wannan karatu na waɗannan burji da muke muku har yau har kullum, wanda muke ta faɗakarwa a kai, ba wai don wasu ba su sani ba. Wannan ilimi duniya ta san da shi tun shekaru aru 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 da yawa a baya da suka wuce. Sannan kuma shi ne ilimin da aka fi mu da shi, duniya ta fi mu da shi, da shi suke duk wani ƙere-ƙere da kake gani, da shi suke dukkanin wani abu wanda ya gagari mutane, wanda kake ganin kamar wani abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Wannan ismullahi al'azamu ne, matuƙar ka riga ka san sirrin wannan ilimi, to babu fa abin da ba za ka yi a kansa ba. Sannan kuma muna gaya muku wannan abubuwa da kuke gani ana faɗan su ba abu ne na wasa ba. Idan Allah ya taimake ka ka kiyaye wasu abubuwa cikin abin da ake faɗa, an ka tabbatar da cewa burjinka ne, za ka san cewa an taimake ka, babu ƙwandalarka, kawai a iyakacin abin da ka ɓata a ciki shine lokacinka. To dukkanin abin da za ka yi shi in ya zama ba asara ba ne ba, ka amfana da shi. Dama abin da ake so kar ya zama kai wani abu wanda zai zama asara a gare ka. To mun gaya muku wannan burji dama burjai su 12 ne, yanzu muna cikin na 10. Wannan na 10 mun gaya muku shine gidan mulki na duniya, shine gidan mulki na kowanne country, kuma shine gidan mulki na sarakuna na da can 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 da aka yi su. Saboda haka masu wannan burji lalle ne tabbas ku dinga tsayawa kuna daɗa ƙoƙari akan fahimtar shi yadda ya kamata, domin burji ne mai ɗimbin tarihi da albarka. To mun gaya muku dama a baya mun tsaya a wuri ne wanda suke su mutane ne waɗanda suke in sun ga dama suna taimakon al'umma sosai, in sun ga dama fa. Eh, to dama kuma mun baku labari su mutane ne waɗanda ba a tilasta su. Eh, kuma ana siffanta su da ma'aikata irin masu ɗamara haka. To, kuma dai da mai ka siffanta shi, mu muna magana akan burjin ne. Yawwa, ba muna magana akan hayatin gidan ba ne ba, yawwa. To saboda haka wannan mai gida dama mun gaya muku idan ya zamanto cewa suna zama a guri guda suna daɗewa, to za su dinga causing ɗin wata problem wacce su ba su ma san yaya za su dinga samu su fitar da kansu a kai ba. Shi mai wannan burji ba a so ya dinga yawaita zama guri guda. Ana so ya zamanto inda zai dinga zama ya zama kaman wajen gari ne inda babu hayaniya. Especially a ce makaranci ne ko kuma mahaddaci ne ko kuma masani ne akan wani abu. To su abin da isa ake ce su ɗan dinga nesa da mutane wani lokaci, ba wai kullum ba, su ɗan dinga samun time suna ɗan zama a gunda ba mutane, tunaninsu yana saituwa. Sannan kuma suna samun wasu abubuwa wanda in suka ɗan bar cikin mutane a ɗan ƙanƙanin lokaci za su iya haddace abin da a cikin mutane a cikin minti 30 a can gefe inda ba mutane. To gunda yake da mutane da hayaniya da shauransu, sai su kai tsawon awa 2 ko awa 2 da rabi ko 3 ba su haddace abin da za su haddace shi a cikin minti 30 in sun ɗan keɓance wani guri ba. To wannan dalili ne yasa ake son inda so samu ne, in ka san kana da wannan burji, in kana da wani abu important abu da kake so ka riƙe shi a kwanyarka ba tare da ka abun nan ba, to ana so ya zama ka ɗan dinga keɓancewa a wani wuri. Lallai ƙwaƙwalwarka za ta dinga picking abubuwa da yawa. Sannan kuma kada su yi soyayya da jauza'u. Idan mai wannan burjin yana sane, ba cikin rashin sani ba, domin la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To in dai cikin yana sani ne, to kar ya yi soyayya da mutane masu burjin jauza'u. Sannan kar ya yi soyayya da masu burjin sumbula. Sannan kuma ba sumbula ba, mizan. Kar ya yi soyayya da masu burjin zahara kenan a taƙaice. Kar ya yi soyayya da masu burjin zahara. Sannan kuma kar ya yi soyayya da mutane masu burjin dalu. Waɗannan mutane duk in yana yin mu'amala da su, tsakani da Allah za su ɓata masa tafiyarsa. Sannan kuma kullum za su dinga faɗa, irin abokin da in ba kun haɗu sai kun yi faɗa, amma kuma in ba ku haɗu ba kwa jin daɗi. Sannan ko kuma in dai kun haɗu sai kun yi gaddama ko musu, kuma ya ƙi sakan ma kai ka ƙi sakan mai, amma kuma ba ku san me dalili ba. To wannan ne akasin birji, yana kawo gaddama da musu. Duk sanda kuka zauna da mutum sai kun yi wani musu da shi ko jayayya. Sannan ko mutane ne waɗanda suna da kazar-kazar.
Ba su da mutane ne masu kazar-kazar, je nan dawo nan, sannan kuma mutane ne waɗanda ba sa tsaye da hankalinsu akan abu ɗaya lokaci guda. Suna da ɗan yawan su ma shigen shawarwari kamar irin na masu burjin baya da muka wuce, to su ma suna da irin waɗannan abubuwa waɗanda wani lokaci gaskiya suna da irin waɗannan a cikin abubuwansu. Sannan bayan haka kuma, bayan kazar-kazar kuma, mutane ne waɗanda suke idan har suka tashi za su yi wani abu wanda ya shafi, idan za su yi wani abu wanda ya shafi wani abu wanda ya shafi jama'a, sukan son shawara da wasu mutane. Su suna ɗan yin yawan shawara da mutane in za su yi abu, sukan ɗan so su shawara da wani makusancinsu. Sannan mutane ne masu tsananin haƙuri. In ka ga ka ƙure haƙurin mai wannan burjin, gaskiya rashin mutuncin ka ya kai yanda ya kai. Domin duk yanda ka kai da son ka ƙure shi, zai so ya zauna da kai lafiya. Ba sa son ya zama su suna yawan faɗa da mutane a cikin lamarinsu. Suna son ya zama in suna mu'amala da mutum ya zama sun zauna da shi lafiya. Sannan babban matsalarsu shine wani lokaci za su dinga yawan ciwon ƙafafuwa. Sannan kuma su dinga kula, wani lokaci za su dinga ciwon kumburi, irin kumburin da za ga kafan mutum ta yi sintintin kamar irin bulo 'yanci tara nan. Sannan kuma wani lokaci mutane ne waɗanda wuraren gwiwoyinsu nan ko wuraren tafin ƙafa zai dinga zafi ko ƙaiƙayi. To Allah ya kiyaye mu daga dukkanin abin da ya zama cuta ne ko na cutarwa. Za mu saurara a nan kuma sai Allah ya kai mu karatu na gaba insha.